وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 4 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1436 hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 26 ga watan 12 shekara ta 2014 a lissafin Turawa. Muna darasi na 23 a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'il Muhammadiyya na Imamu Tirmizi rahimahullah da muke gabata wannan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kaya, Kano, Nigeria. Ina jin idan ba ku manta ba, za mu tashi ne akan wato hadisin Muhammad bin Bashar, hadisin da yake magana akan summu da aka zuba Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin nama. Muna magana ne akan sifar abincin Annabi da idamun Nabi sallallahu alaihi wasallam ko? Jayyid. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا أبو داود عن زهير يعني ابن محمد عن أبي إسحاق عن سعد بن عياض عن ابن مسعود قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه الذراع. قال: وسم في الذراع، وكان يرى أن اليهود سموه. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ne ya ruwaito shi da Imam Tirmidhi, kuma hadisi ne ingantacce tabbatacce. Ibn Mas'ud shine rawin hadisin, shine Abdullahi ibn Mas'ud ibn Ghafil ibn Habib al-Hudhali radiyallahu ta'ala anhu, Abu Abdurrahman, alkunyarsa Abu Abdurrahman, kuma sahabi ne babba min akabir sahaba, yana cikin masu falala a cikin sahabban ma, kuma yana daga cikin makusanta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana faɗan Abdullahi dan Mas'ud ka san cewa ba sahabi ne ɓoyayye ba, kuma yana cikin mutanen Makka ne, min ahli Makkata, ba cikin al'ansar yake ba, yana cikin waɗanda suka riga kowa musulunta, kuma as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin wal ansar. A duniya gaba ɗaya a Makka, lokacin da Annabi yake Makka, shine mutum na farko da ya fara bayyana karatun Alƙur'ani. Da a ɓoye ake. Abdullahi dan Mas'ud shi ya zo ya faɗe shi da ƙarfi, yayi kowa ma ya ji, saboda da ana tsoro ba za a iya yin karatun Ƙur'ani da ƙarfi ba don saboda kada kafirai su ji. Raunin ya kai ga Ƙur'ani ma ba za a iya karantawa su ji ba. To shi ya fara bayyana karatun Ƙur'ani, jihar bai qira'atul Qur'an. Ya halarci yaƙin Badar, da shi aka yi wannan hijira guda biyu da aka je Habasha, kuma yana da wato darajoji da matsayi masu yawa wadda ba za mu iya faɗan su gabaki ɗaya ba. Yana cikin sabon da sun yi riwayar ilimi mai yawa, rawa ilman kasiran, kuma ya tafi ya bar ilimi mai tarin yawa, ya karantar da mutane, ya faɗakar da su, kuma yana cikin ma'abota sirrin Annabi. An ce idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi sirri, to yana gayyatan Abdullahi dan Mas'ud, kuma yana cikin waɗanda suke tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Har ruwaito ma yana riƙe kayan Annabi idan Annabi zai yi tafiya, yana ɗaukan takalman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, takalmi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud yana riƙewa, sai ya zura ɗaya a nan, ya zura ɗaya a nan, ya riƙe shi haka, dan kar ma ya riƙe a hannu wani ya ce wani in riƙe, sallallahu alaihi wasallam. An ce shi ne daga cikin sabon da yake shiga kan Annabi koyaushe ga dama. Hasa akwai mutanen da suna da matsayi a wurinka, koyaushe za su iya zuwa wajenka.
Ko da daddare ko da safe ko da yaushe a gidanka. To Abdullahi dan Mas'ud yana daga cikin sahabban da suna da kusanci da Annabi, koyaushe suna shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Bayan Annabi ya yi wafati, saboda amanarsa da amincewa da aka yi da shi, an ba shi kula da dukiya ta baitul mali na Kufa gaba ɗaya. Taskar dukiyar Kufa aka danka masa, aka ce ya riƙe don ya ci gaba da sarrafa shi da ya kamata. Lokacin da Sayyidina Usman yake halifanci, ya taho daga Kufa ɗin ya zo Madina, kuma Allah ya ɗauki ransa a nan Madina. Wani ikon Allah, yana can Iraki, Kufa, da ajalin ya zo sai ya baro can inda yake dawo Madina. Ashe nan Allah zai ɗauki ransa, kuma ya rasu a nan. Abdullahi ɗan Mas'ud ya rasu yana da shekara 60. Shekara nawa? 60. Allah ya ƙara masa rahama da jin ƙai. Mutum ne gajeren mutum a dirin halittarsa. In an ce ma ɗan Mas'ud, to gajere ne, sannan kuma siriri ne, ga gajarta ga siririta, irin mutanen nan ne shafal-shafal. Ya zo a riwaya, wata rana sabai suna zaune, ya hau kan bishiya, ya hau kan wani reshe, reshen da ya kamata in mutum ya hau ya karyo da shi, amma sai ga Abdullahi dan Mas'ud ya hau kan reshen nan, iska tana ta kadawa, bai faɗo ba kuma bai kare ba saboda bai da nauyi. To sai kafarsa sai ta buɗe haka, abin da ya sa ya lulluɓe jikinsa ko zani ko kwarjalle da ya ɗaura, sai kafarsa ta buɗe, ƙaurinsa ya bayyana, sai aka ga kafar siririya, sai suka fashe da dariya. Ka ce ka duba ɗan kafar Abdullahi ɗan Mas'ud, yar kit da ita. Sai Annabi ya ce: "A tadhakuna ala saq ibn Mas'ud? Yanzu ku dariya kuke yi wa ƙaurin Abdullahi ɗan Mas'ud? Dariya kuke yi?" Ya ce: "To wallahi wannan ƙaurin in an ɗora shi a mizani ya fi dutsen Uhud nauyi." Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ce ya fi dutsen Uhud nauyi. Ya ce ya ji daɗin wannan bayanin, wanda ma da suka yi dariyar ya samu bayani akan matsayinsa ƙwarai da gaske. Wato saboda gajartar Abdullahi dan Mas'ud, saboda gajartar Abdullahi dan Mas'ud, malamai suka ce ana auna tsawonsa da mutumin da yake zaune, kamar wada yake. Idan mutum yana zaune, Abdullahi dan Mas'ud yana tsaye, sai ga kamar tsawon su ɗaya. Shi fa iya tsaye, kai kuma kana zaune. Kaga ai gajere ne iya gajarta, amma ya kaji matsayinsa kuma, duk da iyadu in an faɗe shi zaka ɗauka kamar wani babban mutum ne. Eh, babban mutum ne a daraja da kima, amma a gangan jiki fa ƙarami ne, ƙarami ne. So kun ga wannan yana nuna mana shi mutum ba a dirin jikinsa ne mutum ba, ko ba haka ba ne? Yawwa, iliminsa da kimarsa ne da darajarsa. An ce mutum ne wanda yake so, yana da yawan sha'awar turare. Ya shahara turare, turare, yana son turare. Duk inda ka da ɗan Matso, to za ka je yana ƙanshin turare. Ka san akwai waɗanda Allah yake musu wannan saboda Annabi yana son turare. To wani za ga shi kullum ƙanshi yake ba, in dai zai fita zai sa hula ko to zai sa turare. Ba wai saka turaren safe ya isa ba, wani in ya sa da safe shikenan. Wani kuma a motarsa akwai turare, a ofisinsa akwai turare, a gidan shi akwai turare, wani aljihunsa ma da turare. To Abdullahi dan Mas'ud yana daga cikin waɗannan mutane da koyaushe yana tare da turare, ƙanshi yake. Yuhibbu tib wa yuhibbu tatayyub, radiyallahu anhu. Kuma sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An ce malamai suka ce ana gane ya fita daga gidansa idan an zo neman shi, ana gane bayanan ya fita ta hanyar jin ƙanshin turarensa a layin da ya bi. Da an biyo layin an ji ƙanshi, za a ce to ya fita, bayanan. Kamar Mus'ab ibn Umair ne, shi ma mutum ne mai son turare. Aka ce in ya bi duk layin da ya bi, to sai an ji ƙanshin turarensa. Turare alheri ne, albarka ne turare ga wanda Allah ya hore masa. Kuma alhamdulillah ɗin gashi nan kala kala, akwai mai tsada, akwai mai arha ko da sauransu.
Yana da hadisai sun kai 848 aka ruwaito, wanda ya riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shekara ta 32 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati. Sannan kuma wajen maganar Qur'ani dama ai su ne a gaba ai. Yana da ƙira'a tasa ta kansa wanda ya riwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske Annabi ya yabe shi, ya ce duk wanda yake so ya karanta Qur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi, man ahabba an yaqra al-Qur'ana ghaddan tariyan kama unzil falyaqra bi qira'ati ibn Ummi Abd. Duk wanda yake so ya karanta Qur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi, to lalle ya karanta da qira'ar Abdullahi dan Mas'ud. Da yawa malaman tafsiri idan sun zo fassara Qur'ani ana kafa hujja da qira'arsa, sai a ce a qira'ar Abdullahi dan Mas'ud kaza ne. Mahaddacin Qur'ani ne, masanin Qur'ani ne sosai, kamar irin su Ubayyu bin Ka'ab ne. Ubay, shi ma Ubayyu, waɗannan an yi magana Qur'ani a sahabbai, in aka kira su Ubayyu to zance ya ƙare. Yawwa, su kuma wannan su ne waɗanda irin su Ubayyu su ne waɗanda in annabi ya yi kara a sallah su suke tada shi. Kuma in annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo yi sallah, in ma ba a tashe shi ba, in an yi sallama tambaya yake ce, Ubayyu baya nan ne a masallacin nan? Yaya aka yi Ƙur'ani ya tsaya mun na manta wuri ba a tayar da ni ba, Ubayyu baya nan ne? Suna da matsayi mutanen nan, Allah ya ba su daraja, Allah ya ba su ɗaukaka. To shi ya ruwaito wannan riwayar kamar yadda malamai suka fitar. Shi yake cewa kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu az-zira'. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son zira'i, kamar yadda muka yi bayani satin da ya wuce, a jikin dabba yana sha'awar naman zira'i. Akwai wasu da suka zo fassara hadisin suka ce wai wajen kallon yana son kallon zira'i, ba haka ba ne, kuskure ne. Wai abin naman da ya fi son ya gani shine naman zira'i, ba haka ba ne, a'a, naman da ya fi so ya ci ne. Saboda me? An ce ya fi saurin dahuwa kuma yana da daɗin ci, sannan yana nesa da ƙazanta. Naman zira'i ba daidai yake da kayan ciki ba. Da yawa akan kawo bayani akan naman da annabi yake ci a jikin dabba, sai a ce saboda annabi yana son saboda yana da nesa da ƙazanta. An fahimci wannan? Yawwa. Sannan kuma mata suna sauƙin samun sarrafa shi, to annabi yana son zira'i. Abin mamaki, maƙiya Allah su kuma suna nan suna lura tun a wancan lokacin da suka ga annabi yana son zira'i a jikin naman dabba, sai aka je aka yi kutun-kutun, aka shirya, aka haɗa baki da wata bayahudiya da za mu zo mai bayaninta a nan gaba. Samo nama ta dafa da zira'i ɗin nan, sai ta samu guba a cikin naman, kamar yadda wata riwaya ta zo, sai ta sa guba a cikin zira'in sai ya fi yawa. Saboda an san cewa idan an zo an kawo nama, duk naman da aka, annabi zai ce ina zira'i. Kamar yanzu misalin wani in ya zo an kawo naman kaza, ba ruwansa da wani ɓangare na kaza ko ƙirjin kaza ko na a'a, sai ya ce a bashi cinya, kawai cinya zai ɗauka. To da suka fahimci annabi yana son naman zira'i na dabba, sai ita wannan matar sai ta je ta zuba guba a cikin malam, guba ta kisan kai, guba ta kisan kai. Mace ce ba Yahudiya. Riwaya ta zo sai ta kawo abinci naman. To ɗabi'arsa daman shi ba shi kaɗai yake cin abinci ba, shi annabi. Da aka kawo sai ya ce sabai faddalu bismillah. Ina so ku lura baina qausain, tsakanin bracket guda biyu. Waye ya kawo naman? Ba Yahudi ko ba Yahudiya, ba musulma ba ce. Ashe suna kawo masa me? Suna kawo masa kyauta, yana karɓan kyauta daga wajen har wanda ba musulmi ba. Ko? Yawwa. Aka kawo nama sai ce su ci bismillah. Suka zo suka fara ci. Ya ɗauki Allah da hikimarsa kuma sai miƙa hannu ya ɗauko zira'in.
Yana ɗaga hannu zai ci wannan zira'in, sai nama ya fara magana. Sai naman, sai zira'in ya ce, "Karkaci, karkaci, akwai guba a ciki." Ta kallama zira, sai zira'in sai ya magana. Kamar ya akwai guba, sai ya ajiye. Amma sauran sahabbai wasu har sun ci, kamar yadda riwaya ya zo, akwai wanda wannan naman ba yahudiyar ma ya kashe su, shine sababin mutuwarsu. Wasu sun ɗan yi kwanaki, daga baya sai suka mutu. To amma shi dai sai Allah ya kare, kafin ya ci ɗin sai zira'in ya yi magana, saboda shi kaga da shi da sauran mutanen ai daban ne, sallallahu alaihi wa sallam. Shi ma wannan yana nuna wata mu'ujiza ta annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine ma malamai suke saɓani, wasu suka ce annabi ya ce a kashe ta, har ma ya sa an kashe ta. Me dalili? Suka ce ai saboda ta yi sababin kashe sahabbansa. An gane wannan? To sai kuma malaman fiqh suka yi ta tattauna kuma, to ya za a yi kuma an ce a kashe ta, to ya aka yi aka kashe ta? Yanka ta aka yi, sare ta aka yi, a ita ma gubar aka sa mata ta ci ta mutu? Saboda shari'a ta ce wanda ya kashe wani abu da wani abu, shi ma a kashe shi da wannan. In wani ya ɗauki ƙarfe ya soka wani ya kashe shi, to a ɗauki wannan ƙarfen a soka masa shi ma a kashe shi, inda zafi, inda daɗi ya ji. Sai suka ce a to ai ba dole ba ne haka ɗin, zai iya yiwa mutum ya kashe wani ta wata hanya, shi kuma ɗin shari'a ta kashe shi ta wata hanya. Wannan dai wata magana ce daban, ba ita nake so na kai gare shi ba. To amma a cikin riwaya da ta zo da ta shahara sosai, sahabbai suka ce a ba mu dama mu kashe ta, ba mu dama mu kashe ta ya Rasulullahi. A wata riwaya suka ce anaktuluha, mu kashe ta ya manzan Allah, mu kashe ta. Sai annabi ya ce la, ya ce ku ƙyale ta, ku rabu da ita. To a nan gurin shine sai ya ce wa summa fi zira'i. Kun ga wurin ko? Wa summa daga sammu ne ai, sammu ai, wai sammu guba, she asheul masmum, poison aka zuba. An gane ko? Wa kana yara anna al-yahud sammuhu. A Abdullahi dan Mas'ud yana ganin cewa Yahudawa ne suka yi masa sammun nan, ko shi annabi yana ganin cewa Yahudawa ne suka turo wannan ba Yahudiya wato dan ta sa wa annabi sammu a cikin wannan naman ta kashe shi. Zainab bint al-Haris al-Yahudiya, wata ba Yahudiya ne, Zainab bint al-Haris al-Yahudiya, ay afwan, ta tambayi ita wannan ba Yahudiyar, ita matar Sallam ibn Mishkam. Akwai wani ba Yahudi, Sallam ibn Mishkam. Zainab bint al-Haris ta tambayi wannan ba Yahudiyar, afwan, ita ba Yahudiya kai ta tambayi Zainab bint al-Haris, shin wani nama ne annabi ya fi so? Wato wannan kafin ta kawo wa annabi nama, don ta ji daga gindin magana. Sai aka ce mata ai annabi yana son naman zira'i. Ai kaga idan za ka yi mutum kyauta a ɗabi'ar mu, ai kana duba me yake so ko? Wataƙila mahaifinka ne yana da sha'awar nono, kai kana can wani guri ka yi tafiya, ka cika ai babana yana son nono, sai ka siyo masa. Me yasa baka siyo masa wato gero ko masara ba? Kana gani ya fi sha'awar nonon, sai ka kawo mai. Galiban mutane suna ba mutum kyautar da ya fi so. Wani za ga idan ka yi tafiya bai da sha'awar komai, ya fi son ka kawo mai turare, bai buƙatar riga ko takalmi ko na abu. Wani kuma ya fi sha'awar agogo, ce ka bari in siyo wani agogo. Irin da yadda different varieties haka na ɗabi'un mutane. To sai suka tambaya mai annabi ya fi so, saboda sahabbai suna bincika mai annabi ya fi so sai su kawo mai. To ita ma bai hude sai ta amfani da wannan damar, aka ce ai naman zira'i yake so. Sai ta je ta tambayi, ta nemi, kamar da riwaya ta zo, ta nemi shawarar Yahudawan Khaibara, Yahud Khaibar. Akwai Yahudawa a Khaibar a haka a zaune.
Ya za a yi? Suka ce mata kawai abin da za ki je ki samu guba, ki samu naman zira'in nan ki zuba mutumin nan. Kuma guban a riwaya aka ce sai suka zaɓi gubar da ana ci za a mutu, ana ci za a mutu, saboda ƙeta ta Yahuda. Ina so muna tafiya da ku kuna duba ɗabi'an mutanen nan, kuna duba irin makircin Bayahudi. Kaka zo ka gina rayuwarka kana ta koyi da Bayahudi, kana son Yahudawa. Ka ji abin da suka yi wa annabinka, ka ji abin da suka yi wa addininka. Suka ce nemi goma ma ba wai wadda za a daɗe ba, yana ci ya mutu. Kaga ashe annabi an daɗe ana kai masa hari kenan. To shi annabin da ya zo ya kawo addinin ba a ƙyale shi ba, ko shi fa uga kwata-kwatan gaba ɗaya ba a ƙyale shi ba. To wani kuma wanda ya bi hanyar annabawan shi kuma sai a ƙyale shi? Bai zai yiwu ba. Mun sha faɗa muna maimaita, in dai ka bi hanyar annabawa to ka shiryawa da abin da aka yi wa annabawa. An kashe annabawa, to kai ma za a iya kashe ka. Wa ka ayyin min nabiyyin util, ko wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu rabbiyuna kasir, wa ka ayyin min nabiyyin dhubih. Wasu yanka su aka yi, yankan rago. So ba wai roman kaɗai za mu rinka tunawa ba, mun tuna roman kuma akwai matsaloli kuma. A lallai Allah zai baka kabuli a duniya, mutane za su ihtiramin ka, za su girmama ka, kaza kaza kaza. Alkiyama kuma za ka samu rahamar Ubangiji, jin daɗi sarmadi har abada. Amma kuma a duniya za ka gamu da talauci don sun gamu da talauci, za ka gamu da tsoro don an tsoratar da su. Allah ne ke ba su nutsuwa saboda wahayi da yake sauka tare da su. Za a iya kashe ka, za a iya kaza, za a iya ɗaure ka, za a iya rufe ka, za a iya kaza. To idan mutum ya sa wa ransa wannan zai iya samun sa, to zai yi rayuwa mai sauƙi, sai ya huta abinsa. Dama in bala'i ya zo ka riga ka san zai iya zuwa. Ku duba Annabi Muhammadu kansa ba su ƙyale shi ba. To sai azzalumai ko kafiran wannan zamanin su ƙyale? Ba za su ƙyale ba. Dole za su yi ta kashe mutane. Kuma ba wai sai ma malami ba, duk wani mai muhimmanci a cikin al'umma wallahi sai sun kashe shi. In ma ba su iya ba ma, haya ake zuwa a je a yo, wato masu kashe mutanen suna nan, an hayo su, suna nan kusan mutum sama da nawa, an koya musu, an nuna musu, an ba su list, an yi komai, ana jiran wani lokaci ne su bi su ta tsince mutane, su ta kashe wanda za su kashe kurin. In aka zo gidanku aka samu mahaifinka aka kashe, shine mai gidanku, shine mai kawowa, shine mai kaza, an kashe gidanku ai. Ba wani wanda akwai wani wanda ya sai wani motsi ya ce wani abu ba haka da shi. Dabarun suna hannunsa, waye suna hannunsa. To haka in aka bi manyan naku duk aka tsitsince su, manyan ku, jagororin ku, malaman ku, shikenan zancen ku ya kare. Sauran fa dole fa ku bi fa, dole ku bi. Idan aka zo aka samu dabbobi da mai kiwo, aka buge mai kiwon, ku lura, makiyayi ne yake kiwon dabbobi a daji, sai aka kashe shi. Da Allah duk wanda ya zo ya kashe shi nan ba zai iya kora wannan shanun ba? Zai iya kora su, kuma za su bi ko ba za su bi ba? To wannan shine tactics din, shine abin da ake yi. Na aqil, mu hankalta. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu. So Annabi sallallahu alaihi wasallam an shirya masa wannan. Shikenan, kamar yadda riwaya take faɗa, aka kawo masa kyauta a matsayin kyauta. Suna kawo mai kyauta ba sadaka ba. Manzo Allah ya karɓa, yayi marhaba sallallahu alaihi wasallam. Ku riƙe kuma duk wannan yana nuna kuma Annabi bai san gaibu ba. Haka ne? Bai san gaibu ba. Dan ko da ya san gaibu da me? Da bai karɓa ba sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗagawa, sabon su dai sun fara ci, yana ɗagawa zai ci, fa idza bi zira'i tatakallamu, sai ga zira'in nan yana magana cewa fa akwai guba a ciki, akwai guba a ciki. Sahabbai kuma Allah ijiyar da su suka ji nama yana magana. Ka duba malam, ka ji nama iya magana. Allahu akbar, Allahu akbar. Akwai wani mutum da ake ce da shi Bishir ibn al-Bara, shi ma da shi aka ci nama nan, shi kan take mutu ma, take kama fuffuka kurin ya faɗi ya mutu, shikenan. Allahu akbar. An aika wa ita wannan Bayan ta tafi aka aika aka kira ta. Ka duba haƙuri irin na manzo Allah. Ya ce ke ko dan me yasa kika yi mana wannan abun? Me ya faru? Ta ce na yi haka ne in kunta nabiyan, in dai kai annabi ne da gaske, fa sawfa tanju, za ka kuɓuta yi. In dai kai annabi ne kamar yadda kake mana da'awa, kai annabi ne, kai annabi ne, to ku kana da Ubangiji zai kare ka. In dai annabi ne da gaske to ka kuɓuta, ba za ka ci ba, Allah bai zai bari ka ci ba. Ka duba yahudanci ba, ai kuma gashi ya kubutan bai ci ba, da mata musulunta? La. Idan kuma ba kai ba annabi ba ne, to mun huta da kai, ka ci ka mutu kurin mu huta. A wata riwaya ce ba ma son ka ne, ba ma son ka, ƙarara suke gaya mai ba ma son ka, kashe ka mu huta kawai. To shine sabbai suka ce gaskiya za su kashe ta. Annabi ce a'a. To me yasa ya hana a kashe ta jama'a? Aka ce manzon Allah la yantaqimu li nafsihi, baya ɗaukan fansa wa kan kansa in an yi masa wani abu da ya shafe shi shi. Kula da wannan, in dai abu ne ya shafe shi baya ɗaukan fansa, haƙura yake yi. Amma in an taɓa Allah to bai bari, bai bari. La yantaqimu li nafsihi sallallahu alaihi wa sallam. To waɗanda suka ce annabi ya sa a kashe ta, suka ce yayin da Bishir ibn al-Bara ɗin nan ya rasu, wanda suka ci naman tare da shi, to ya sa a kashe, saboda kaga nan kuma ai hakkin wani ne, hakkin Allah ya shiga, to shine ya ce a kashe ta. To a faƙataluwa sai suka kashe ta. A wannan wani ƙauli kenan. Wannan hadisin ya nuna mana abubuwa kamar haka: ƙarfafa da kuma bayyana ma'anar wallahu ya asimuka minan nas. Ba Allah ya faɗa ba, wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai kare ka ya Muhammadu daga mutane, cikin suratul Ma'ida. Allah ko ya kare shi, an sa masa guba, Allah ya kare shi. Kuma akwai abubuwa da yawa da aka shirya masa, Allah ya kare shi. Ya tafi gidan Yahudawa a Madina, shi da Abubakar, za su je za su tattauna, suka ba shi wurin zama ya zauna, ya zauna. Ashe sun shirya, sun sa wani katon dutse a samansa a baya bai sani ba. An shirya, an sa wasu ƙarti cewa annabi yana zama, da an fara tattauna su sai suka yi dabara, sai suka zauna a can gaba, shi kuma suka aje shi a nan, dutsen kuma yana nan, kamar yana nan sama haka, ba za ka iya gane me yake nan sama ba. Cewa da ya zo ya fara magana kawai a sako dutsen nan ya nike shi kawai. A Madina fa, cikin garin su, gidan gatan shi. Yana zama Allah ya turo mala'ika Jibril ya ce tashi daga nan, tashi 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 tashi. Yana zama kafin su fara magana sai aga annabi ya yi wuf, ya miƙe kamar zai je kama ruwa ya fita. Abubakar kuma yana nan. To dama ba Abubakar din ake so a kashe ba, ba damu ba, ba damu ba shi ake so a kashe ba, annabin ake so a kashe. Shine ya tafi ya je ya gaya sauran sahabbai, ya ce to babu ku ba zama a garin nan kuma, muna zaune da ku kuna kashe mu, kuna kashe mu. Ka ji wannan lafazin, kuna kashe mu. Ce wallahi ba ku babu zama a nan. Ce ku tattara kayan ku gaba ɗaya, ku fita ku bar garin. Sun bi shi lokacin da zai hijira daga Makka zuwa Madina. Ka duba fa, barin Makkan zai ya tafi ya bar Madina, ai ya bar Makka ya tafi Madina, ya bar musu garin, amma sai da suka tura a bi shi a kamo shi, an same shi a kashe shi. Ina so ku lura kalmar kashewa, kashewa, kashewa. So idan abu ya kai ya kawo ya tike aka rasa yadda za a yi, abu na ƙarshe da ake shine kisan kai, kisa, kisa. To kai wanda ake ƙoƙarin a kashe kai kuma sai ka zama mai basira, mai hikima, mai sani ya kamata, mai aunawa. Idan wannan hanyar an ce akwai kura, kuma kuran nan tana cin mutane, to ba jarunta ba ne ka bi hanyar, sai ka canja hanya, ka nuna wa kuran kai ma kana da wayo, ko ba ka ba ne? Idan barna ta iyawa, kana so ka kawo gyara a wuri, Shi wanda yake yin barnar shiri yayi, bai kuma daina yin shirin ba, yana ta yin barnarsa. To kai da zaka kawo gyaran, ba wai da baka haka kawai zaka kawo gyara ba, kai ma sai ka yi shirin ya zaka yi ka kawar da barnar. To shine matsalolin da mutanenmu suke fuskanta ba su fahimta ba har yanzu. A baka dai ana ta cewa za a kawo gyara, a kawo gyara, za a yi gyara, za a yi gyara, za a yi canji, za a yi canji, amma suna zaune. Sai kun yi addu'a, addu'a da ku da 'ya'yanku da matanku da iyalanku, ku yi sadaka, ku bayar, ku ce ya Allah dan albarkacin kaza, Allah ka canja mana kaza. Haka ake yi. Sannan kuma masu aiki su yi aiki, inda wani abin da za a yi aikin za a gyaggyara wasu abubuwa a yi ba. Amma dan mun zauna mun ce a yi ta addu'a, a yi ta addu'a, muna so, muna so, muna so, muna so. Ai yanzu ba abin da kake so ne ake maka ba. Mulki baya hannunka, baka da kuɗi a hannunka, baka da 'yan ta'adda, duk yana hannun abokanan gabanka. Mulki yana hannunsu, kuɗi na ƙasa duka yana hannunsu, 'yan ta'addar ƙasa duka suna hannunsu, na waje ma da aka hayo aka kawo su suna hannunsu, jami'an tsaro da za su yi musu aiki suna hannunsu. 'Yan uwanka za a sa da kayi hayya hayya, ɗan uwanka shi zai zo da bindiga fau ya kashe ka. To wani shiri kai? Ko mutumin da yake mulki yake jin daɗi, ana masa jiniya, ana girmama shi, duniya shi ake cewa shi ne, suna samu suna tsotsa, sun jawo wanda za su jawo suna tsotsa. Haka kurum, haka kurum ya zo ya ɗauki mulki ya ɗauka ya danƙa maka ya miƙa ma saboda wai kai kana so ko dan kai ka ci. Bai zai yiwu ba fa, bai zai yiwu ba. In kana wannan mafarkin da wannan tunanin ma, wallahi ka koma gefe. Waɗannan mutanen duk abin da za su yi sai sun yi. Yawwa, in ka ga abu ya kuɓuta to akwai kubutarwar Ubangiji. To shi kuma fa Allah baya ba da taimakonsa sai ka motsa. Ba Haushe yana cewa Allah ce tashi in taimake ka ba, to ka tashi ka motsa. Duk wani abin da zaka sani na raba parastatals da ake yi na ofisoshi da na gwamnati, duk an gama rabawa. Wallahi dariya kurin suke taiwa mutane wallahi. Baka da rediyo fa a hannunka, baka da rediyo. Rediyon wanda zai ba da sanarwar nasu ne a hannunsu yake. Wanda yake jagorantar harkar zaɓen da komai da sauransu nasu ne, ina hannunsu. Ko mutane ba zama suke su jira sanarwa ba. Duniya kuma tana nan ita ma da take goyon bayan zalunci. In dai za a ci gaba da barna a kiyaye musu nasu interest din, to sun yadda fa. To kai fa baka da shi, kana dai da mutane, kuna da jama'a, kuna da kaza. Babu buƙatar anya ko a sake shiri, a sake tunani. Allah muke roƙo dai ya yi mana mai kyau, ya azurta mu da gyara halayenmu da gyara ɗabi'unmu. Shi dai annabi Allah ya masa alƙawarin zai kare shi, ya asimuka minan nas. Da ni da kai fa ba mu da wannan ayar, sai an yi ƙoƙari. Ko Allah ya ce zai kare ka kai da wannan makircin. Yana ba mu kariya am general kariya. Ba mu ce wai Allah baya kare mutane ba, yana karewa duka gaba ɗaya, amma kariya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya hana a kashe shi. An kashe wasu yan uwansa ba annabawan, wasu yanka su aka yi, amma shi wannan wallahu ya asimuka minan nas, wannan special wani security kariya ta musamman da Allah ya ba wa annabi, akwai ɗaya daga cikin al'umman nan da yana da shi? Bai da shi, bai da shi. So da Allah mu kiyaye. Hadisin yana nuna mana irin haƙuri da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da mutane da al'umma wajen shugabanci, da kuma irin makircin Yahudu ga annabi. Yahudawa ba sa son musulmi jama'a. Yahudawa ba sa ƙaunar addinin musulunci, ba sa ƙaunar masu yin musulunci. Ya kamata musulmi su san da wannan. Za ka samu sauƙin al'amari in ka fahimci wani maƙiyinka ne daman kuna zaune da shi, kowa yana kallon kallo. Amma abin da ya fi ciwo, Wannan mutumin an gaya maka maƙiyinka ne, baya son ka, amma kai ɗin ka daɗa nanaƙe masa, ka riƙe shi, ka ce shi ɗin shi ne mutum. Kuma kana nan kana jira sai abin da ya ce ka yi shi za ka yi. Kuma ka ce ba a sani ba, shi ne ya sani. Ya maka ɗaya baka gane ba, ya maka biyu baka gane ba, ya maka uku baka gane ba. Gashi nan abin nan yana faruwa ƙarara, baka fahimta ba. Kana nan dai a makale, ka fi son sa akan ɗan uwanka musulmi. To wannan shine abin da yafi komai ciwo da damuwa. Mutum ya yi ta yawo da kashi da bayan da ba haya a jikinsa, ana nuna masa a ce gashi, amma ya ƙi ya wanke, ya ƙi ya gyara, bai gane ba. To wannan shi yafi komai ciwo. Wallahi tallahi, idan ba mu tashi muka yi aiki a ƙasar nan ba, wallahi 'ya'yanmu ba za su yi karatu ba, wallahi 'ya'yanmu ba za su yi rayuwa mai kyau ba. Gwanda mu tsaya mu yi aiki, mu cire tsoro, a yi sacrifice don mu sama wa 'ya'yanmu da jikokinmu rayuwa mai kyau. Duk lokacin da ka waye gari baka da ilimi, ilimin addini an kashe shi, ilimin zamanin an kashe shi, tattalin arziki ya karye, an shigar da talauci cikin mutane da gangan, kowa hannu ƙwarya hannu baka, baka da security, baka da tsaro, asibiti baka da shi, in ma kana da shi baka da magani, baka da likita. To babu wani abu mai daɗi a cikin rayuwarka. Gaya mai daɗi a ciki. In kai a yanzu da kana iya ɗan motsin, in ka motsa za a ce kaza, to yaya jikokinka da tattaɓa kunnenka? Gona ana samun amfani ne a ciki in an kashe kuɗi, ko a zuba kuɗi a jira taimakon Allah. To lokacin da ɓarna ta kai ɓarna, dole sai an yi sacrifice, dole wasu sai sun rasa rayuwarsu don al'amura su gyaru. Amma in kowa ya ce shi dai an cika masa aljihunsa shi kenan ko, to ya isa, ya isa, kar ma ku je ko ina, wallahi nasara ta yi nesa da ku. Ku yi haƙuri. Yanzu wannan katin ƙuri'ar fa da ake faɗa, wannan katin ƙuri'ar, wannan katin ƙuri'ar, yanzu ana nan an ɗauki kuɗaɗe an ba wa mutane, suna bin ƙauyuka, suna bin mata, suna siyansa, siyansa kamar ya saya, ku kawo za a yi muku zaɓe. Akwai wanda za a karɓa a bashi buhun taki ɗaya. Mutumin ƙauye sai a ce kawo wannan katin, ga buhun taki. Wallahi akwai wanda ake bashi buhun masara, akwai wanda za a bashi kuɗi. Yanzu abin da ake ta yi kenan. Kuma ka duba rashin wayewar mutanenmu, kuma bayarwa suke. Wasu ne aka ɗora aikin su kenan, su je su ci tarawa, su ci tarawa, su ci tarawa. Za a yi muku zaɓen, ba an ce dai da kati za a yi ba, to za a yi muku. Ka cinye buhun takin ku, ka cinye buhun masara kafin lokacin ya zo. An baka kuɗi 3,000, 4,000, ba da shi an gama za a dawo maka da shi. Abin da aka yi saboda tsabar an gama rena mana hankali. Idan Kano tana buƙatar kati miliyan 5 misali, to da aka zo aka yi, sai aka turo miliyan 2 aka raba mutane, wanda aka ce an samu ɗin miliyan 2 misali. Saura kuma fa ba su samu suka yi ba. Har yanzu akwai wanda ba su yi katin da za a yi ma zaɓa. Ina shi ne ina so in yi justifying maganar nake so na gama, sai kun yi aiki kafin ku samu canji wallahi. Wanda yake a rijista zai yi zaɓen misali mutum miliyan 5, da aka zo baku katin sai aka baku katin mutum miliyan 2. Wasu sai aka ce sun ƙone sun lalace, wasu aka ce an samu duplicate, an yi sau biyu, sau uku, sau kaza da sauransu. Wasu kuma abin da suka yi kwashe su aka yi, aka ce sun samu matsala, suna can a ajiye, amfani za su yi da su. Kuma ba a sa ranar da za a zo a cike wannan gurbin miliyan 3n da ba a kawo ba. Ba dai gadara ka ce za ka je ka bi layi ba ne ba, ai za a ce ka ci, ka ci, ka ci, to da me za ka bi layi? Sauran da ba a kawon ba yana wajen su, idan an zo haɗawa za a yi gaba ɗaya, a ce ga katunan ka komai, a je a daddangwale kawai a ce kaza, shikenan.
Har kashe mutane a garin nan an yi akan wannan katin, kuma ba su samu ba. Matan aure, wane ne, waye waye, duk babu. Akwai aiki fa wallahi, ana filin daga, ana filin daga. Na buƙatar jagorori ne da za su tsaya su jajirce a san me za a yi, ko tauri ko taurayi.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Malam, wallahi abin da ban tsoro.
Na'am.
A Jigawa an kawo takin zamani. Tirela guda wajen 10 ana bin mata ana da hoton Jonathan.
Mata?
Eh, a Jigawa ba. Takin zamani.
A Kano ma suna bayarwa ai.
Takin zamani aka zo gidaje.
Eh, ka duba raina hankali, yanzu fa ba ma damana ba ne ba. Suna raina ma hankali a zuwa baka taki, dafa shi za ka yi ka ci. Kuma abin da zai baka tausayi, duba fa takin da ake wahala ana neman sa babu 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 ko. Sai kaga an kawo tirela 100 100 da buhunan shinkafa. Ai saboda tunda suka jefa ku an yunwa, in kaza ta ji yunwa, dabba ta ji yunwa, an bata ba ci ba? In aka bata ta ci dole ta miƙa kanta, ko ba ka ba ne? Tunda kana cikin yunwa an baka karɓi, ka karɓa, dole ka miƙa kanka. Sun yi nisa fa. Yanzu kuma mutum ya fita ma, masu ma fita ma su ce za su zagaya su yi kamfen ɗin ma bai zai yiwu ba. Ka fita mana, wallahi ka fita, wallahi duk neman su ake. Yanzu yanzu nan wallahi sai su tashe ka daga aiki. Ba ihu za ka ce a zaɓuwa ne a zaɓuwa ne ba. Ku duk gani duk manyan da ake so su mutum ya isa ya fita. Yanzu wasu duk sun shiga guri fa sun ɓuya. Kaga dai Januwari ma ba ta shiga ba, wallahi yanzu sun ɓuɓɓuya. Dan tabbas wani in ya fito sai an make shi. Ha. Kusan makircin Yahudawa ba. Isra'ila a cike take a ƙasar nan, Isra'ila a cike. Suna nan da ofisoshinsu da ma'aikatansu. Duk wani rashin mutunci na kashe ɗan adam da halaka mutane, Isra'ila a duniya su ne number one. To suna nan suna da kyakkyawar alaƙa da Najeriya, yanzu suna cikin ƙasar nan. Irin wani mugun kisa da zaka ga an zo an yi a kasa ganewa, wallahi duk shirin su ne malam. Amma wakilanka suna can an kunna musu AC, ana musu alat ɗin miliyoyin kuɗi a account ɗinsu, shikenan zance ya ƙare. Raina muku hankali su zo su bi ku suna rarraba muku kuɗi ana abu nan wai yanzu wai a zo wai ana raba mutane wai kayan miya. Ka ji dan girman Allah, dan hauka da dabbanci dan Allah. Wani bagidaje yana ga wai da Allah wannan wace kasuwa za a je ne abu nan, ya kamata mu je mu karɓi tattasai da tumatir. Tattasai tumatir shine matsalar ka, tattasai tumatir. Tsabar an wutar da hankalin malam. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا مسلم بن إبراهيم قال حدثنا أبان بن يزيد عن قتادة عن شهر بن حوشب عن أبي عبيد قال طبخت للنبي صلى الله عليه وسلم قدرا وقد كان يعجبه الزراع. Na dafa wa annabi abinci a cikin tukunya qidar. Annabi yana son zira'i. Fatanawaltuhu ay fatanawaltuhu az-zira, na ɗauki zira'in na miƙa masa. Abinci ne na dafa, na san annabi yana son zira'i, na miƙa mai. Thumma qala nawilini zira', ce miƙo min kuma du. Bayan ya ci zira'in ya ce daɗa miƙo min. Fanawaltuhu, na miƙa masa. Thumma qala nawilini zira', ya ce daɗa miƙa min. Fa qultu ya rasulullahi wa kabli shati min zira'. Na miƙa mai, na miƙa, ce ya manzo Allah, wai zira'in nan guda nawa ne a jikin akuyan nan? Ai sun ƙare. Wai misali ne na nuna cewa annabi yana son zira'i. Kun fahimci wannan? Yawwa. Wa qala wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa, law sakatta lanawaltani az-zira ma da autu, da kayi shiru baka yi korafi kace ai ya kare ba, da in ka duba tukunyar sai ka ga zira'in, kuma zan matuƙar na ce a miƙo kuma za ka ga zira'in. Allahu akbar. An ku gane?
Ai gajen haƙuri yayi, ya ce ya annabi ya ƙare. Tunda annabi ya ce bayar, bayar. Ai ya faru ba Jabiru ya dafa abinci ba wa manzo Allah lokacin da aka je yaƙin wannan, ina ji Ahzab ne ko wani, ya ce annabi ka zo bismillah. Annabi da ya zo sai ya gayya. Yana zuwa yake gaya mata su ce inna lillahi wa inna ilaihi, abincin nan mutum ɗaya ne kuma ya ɗebo sahabbai sun tafi, ya za a yi? Ya zo ya samu manzo Allah ya ce to ka abincin nan gashi gashi. Sai annabi ya ce ba komai, a kawo tukunyar, a kawo tukunyar. Aka nuna mai inda take. Ya yi addu'a, ya ce a shigo da mutane goma goma goma. Na mutum ɗaya ne fa, dukan farko ya ce a shigo da 10. Aka shigo suka ci suka ci suka ci, a ce a ba da kwano, tukunya dai kar a sauke ta. Ya ce kar a sauke tukunya, tana nan kan wuta. Suka ci, aka ce a daɗa shigo da wasu, aka yi ta shigo da suna ci, ana ɗiba ana bayarwa. Matan nan tana kallon ikon Allah, ka ji ko? Har suka gama ci gaba ki ɗaya. Annabi ya ce to akwai saura? Aka duba aka ce ayyo ai kamar ma ba a ɗiba ba. Allahu akbar. Malam kai, ai waɗanda suka rayu da manzo Allah malam sun ga abun mamaki malam. Alhamdulillah mu ma da Allah ya kawo mu aka sanar da mu. Wannan sai ya ƙara maka son annabi da imani da shi. Wannan hadisin sahihi ne, ingantacce ne. Kun ga kuma rantsuwa fa ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, da yayi shiru da zai ta miƙo mun, zai ta miƙo mun. قال حدثنا الحسن بن محمد الزعفراني قال حدثنا يحيى بن عباد عن فليح بن سليمان قال حدثني رجل من بني عباد يقال له عبد الوهاب بن يحيى بن عباد عن عبد الله بن الزبير عن عائشة قالت، نانا عائشة تكتشف ما كانت الزراء أحب اللحم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكنه كان لا يجد اللحم إلا غبا، وكان يعجل إليها لأنها أعجلها نضجا. وانا حديث الترمذي ne ya ruwaito shi. Nana Aisha ne sai ta faɗi magana wadda yake akasin abin da ya gabata. Ta ce zira'i fa ba shine naman da annabi ya fi so ba, sai dai kawai walakinnahu kana la yajidu lahma illa ghibban. Ai daman shi annabi ma ba ma koyaushe yake samun naman ba, baya samu sai gibban lokaci lokaci, shine gibban. To wanda ku baya samun abu sai lokaci lokaci, kaga dole in ya same shi yayi sha'awarsa. Haka ne? Wanda yake cin nama kullum zai ji naman ya ishe shi, bai damu da shi ba, ai ya kawo ma ya ce bai zai ci ba. Wanda kuma da ƙyar yake samu, dole in ya samu ya ta ci, ko ma ka ba ne ba? Yawwa. To amma ta ce abin da ya faru dangane da matsalar zira'i din, ta ce wa kana ya ajalu ilaiha, yana gaggawa ne ya ce a bashi zira'i, li'annaha a ajaluha nudjan, saboda ita ce wato ɓangaren dabba da ya fi nuna da wuri. Idan ya zo in akwai zira'i sai ce a bashi zira'i, tunda ya san ya dahu da wuri. To ba wai yana nufin duk ya fi son zira'i ba ne a cikin nama ɗin. To amma wannan hadisi yana da rauni kamar yadda malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. Lallai dai annabi kan yana son zira'i ɗin. Yawwa. Wasu malamai suka ce to me hikimar haka ɗin, cewa dai hadisi mai inganta ba. Suka ce Nana Aisha ta so ne ta kore wani wato belief, wani imani da za a yi da ƙudiri da za a yi na cewa ashe annabi yana sha'awar wani abu na duniya. An gane? Wani zai iya cewa ashe annabi yana sha'awar wani abu, abun duniya ne amma iya sha'awarsa, tunda an san bai damu da duniya ba, bai san duniya, to kada a ce annabi yana sha'awar wani abu na duniya specifically gashi nan guda ɗaya. To shi yasa ta kore wannan abun a gare shi. To amma malamai suka ce ai babu wani illa a ciki, yana nuna halacci ne, kuma shari'a bata haramta mutum ya sha'awar wani abu na ci ko abu na sha ba, baya taɓa imanin mutum ko wani abu makamancin wannan. Sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد قال حدثنا مسعر قال سمعت شيخا من فهم قال سمعت عبد الله بن جعفر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أطيب اللحم لحم الظهر. حديث ابن ماجه كان الترمذي. Annabi yana cewa mafi daɗin nama shine naman gadon baya, lahmar zahari.
Annabi yana ba da labari cewa shine yafi ɗanɗano, yafi daɗi kenan, atyab shine atyab, alaz wa at'am kenan. Shi yana kusa da ƙashi, an ce naman da yake dab da ƙashi yana da daɗi, ka yage shi. Ku lura, in aka baka ƙashi mai nama a jikinsa, in ka yage naman nan kana ci, wato daɗin naman ba daidai yake da nama tsoka zalla ba. Ko ba kaga maciya nama suka ce gaskiya ne. To shi yasa ya ce lahamar zahari, naman gadon baya, an gane ko? Shi suka ce in dai ɗanɗano ne da daɗi ɗin, kamar ma ya mafi naman zira'i ɗin daɗi, sallallahu alaihi wasallam. To shi ma hadisin dai bai inganta ba, malamai sun ce dha'ifi ne. Qala hadathana Sufyan bin Waki' qala hadathana Zaid bin al-Hubab an Abdullah bin al-Mu'ammal an Ibn Abi Mulaika an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ni'mal idamu al-khallu. Mun karanta nan da koko madalla da wato alkhallu shine abin da ake hadawa a ci gurasa da shi, miya kamar miya. Hadisi ne sahihi, riwayar Muslim da Tirmizi. قال حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء شيني أبو كريب قال حدثنا أبو بكر بن عياش عن ثابت أبي حمزة الثمالي عن الشعبي عن أم هاني. أن سان أم هاني كو باشي كيتا أم هاني، أما أم هاني ني أم هاني قالت دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم فقال أعندك شيء؟ Annabi yana kawo ziyara wajen Ummu Hani, babban mace ce. Ce yaya, akwai wani abu a wajen ki ya Ummu Hani? Ummu Hani na ita ce lokacin da zai Isra'i da Mi'raji daga gidanta aka tashi Isra'i da Mi'raji. In da ku tuna mun karanta kisar Isra'i da Mi'raj. Sai ta ce la. Annabi ne ya je gidanta, tawadu'u irin na annabi, ya ce yaya, akwai wani abu a gidan nan? Sai ta ce babu, illa khubzun yabisun wa khal, sai wata busasshiyar gurasa da khallu. Khallu abu dan romo farau farau da ake hadawa ko. Faqala hati, annabi ya ce kawo shi, busasshiyar gurasa malam. Gurasa kamar kai ne ka je gidanka a ce ina abinci, ce Allah ba komai sai wata yankwananniyar gurasa kwanan ta uku ma. Kaga suna dariya, wato ba zai yiwu ba ko. Allah dai ƙara mana wadata. Sai ce ma afqara baitun min udmin fihi khal. Ai duk gidan da yake akwai mahaɗi, akwai miya, akwai ɗan romo da za a ci gurasa ko busasshiya ne, to wannan gidan babu talauci a cikinsa ai. Haka Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, kuma hadisi ne hasan. Wancan satin mun ƙoƙarin muna magana akan asarid, cewa soyayyen abinci ne da aka fi so a Madina, muka kamanta da tuwo. To su a can asarid din shine wato nama ne ake haɗa shi, za mu zo mu karanta nan gaba, da nama da gurasa da romo, wato kamar dai wani abinci ne da yake cakuɗe da nama da yawa a cikinsa. Romo ne da za a yi shi mai namu, manya-manyan namu a ciki, duk loma ɗaya in kai za ka haɗa da nama. To wani ana ce da shi asari, to suna son sa a wancan lokacin. To na ce tuwo a nan saboda ko da yake wasu ba su yadda da magana ta ba, sai mu ce nama ɗin, amma ba zai sarid ba nama ne directly ba, wani dai mahaɗa ne da ake caccakuɗawa a ci abin nan. Wani sani ba wani zai iya tuno mana wani abin da ake sha'awarsa sama da wannan. Ni dai na san tuwo ko ina akwai shi. Na'am, farfesu ko gaskiya ne farfesu. To Allah ƙara mana wadatar farfesu. Abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya rangwanta mana. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. Allah ya kare mu da dukkan makirci da ƙulle-ƙullen da ake mana. Allah ya ba mu ikon gyara halinmu, ya sa kuma aljanna ce makomanmu. Allah ya mana canji mai kyau da za mu ji daɗi, mu samu kwanciyar hankali, mu bauta wa Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.